Ya ishe ka ishara, komin girmanka, komin darajanka, komin alfarmanka. Abi Lahabin ma ya taɓa annabi. Allah ya ce ya Rasulallahi, ba da kai suke faɗan ba, da ni suke yi. Ba kai suka gaya ma maganan ba, da ni suke yi. Allah ya karɓi ragaman maganan. Allah ya tauna tsakuwa ne dan a ba a ya tsaro, dan ya gane cewa shi ba komai ba ne. Iyayen manzon Allah, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Yau kai ɗinnan da Allah subhanahu wata'ala ya saka maka soyayyen annabi Muhammadu, Allah ya ce ma wuta haramun ne ta ci zuciyar take son manzon Allah. To yaya kuma waɗanda suka ɗauko ɗungurin ɗin rahaman Allah? Menene tunaninka? Menene hankalinka? Ina tunaninka ya tafi? Kuma a lokacin da ake ma ɗakin Ka'aba bauta, ake bauta ma ɗakin Allah Ubangiji ɗakin Ka'aba, shin gaba ɗaya ragaman bautan Allah yana gidan su wane ne in ba gidan Annabi Muhammadu ba? Sai na Abdul Muttalib lokacin da aka haifi manzon Allah, lokacin yana ina aka ce maka? To duk wanda yake so ya zauna da Allah lafiya lau, to ya kiyaye manzon Allah. Ya Ubangiji, mun tuba daga abin da wawaye daga cikin al'ummar musulmai suke jawo mana. Wannan musifa ce wanda za ta shafi wanda ya faɗa da ma wanda bata faɗa ba. To Allah ka kiyaye mu daga wannan bala'in. In kana so ka taɓa matan annabi, ka taɓa annabi, ka taɓa 'ya'yan annabi, ka taɓa annabi, ka taɓa iyayen annabi, ka taɓa annabi, ka taɓa sabon annabi, ka taɓa annabi. Ahir.